Malamai sun fara fusata a kan motar da aka baiwa Adam A. Zango. Ɓarayi sun sace motar Sarkin Bauchi. Wasu daga cikin malaman addini sun fara bayyana fushinsu da fusatarsu da ƙufularsu a kan danƙarerriyar motar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya gwangwaje Adam A. Zango da ita, wanda malaman suke ganin cewa wannan cin fuska ne, cin mutunci ne, kuma renin hankali ne tsantsa da aka yi musu. Dangane da batun motar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Kashim Shettima, ya gwangwaje Adam A. Zango da ita, labari ne wanda ba inda bai shiga ba a halin yanzu, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa motar kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 84. Kasancewar motar da aka baiwa Adam A. Zangon iri biyu ce, akwai mai amfani da wutar lantarki, akwai kuma mai amfani da fetur. To ita mai amfani da fetur ita ce ƙarama, ana sayar da ita naira miliyan 40 ko kuma ƙasa da haka, yayin da irin wanda aka bawa Adam A. Zango mai amfani da wutar lantarki ana sayar da ita ne a kasuwa akan kuɗi naira miliyan 84. Wato darajar motar da aka bawa Adam A. Zango ta kai kusan naira miliyan 100 kenan. Tun lokacin da Kashim Shettima ya gwangwaje fitaccen jarumin fina-finan wato Adam A. Zango da wannan dalleliyar motar, da yawa daga cikin masoyan Adam A. Zangon sun fito sun taya shi murna tare kuma da jinjinawa da kuma godewa Kashim Shettima. Daga cikin waɗanda suka taya Adam A. Zangon murna da kuma godewa Kashim akwai fitattu daga masana'antar Kannywood kamar irin su Ali Nuhu da Abdul Amart Mai Kwashewa da dai sauransu. Yayin da sauran jama'ar gari waɗanda ba 'yan masana'antar Kannywood ba da suka taya Adam A. Zango murna akan wannan mota da aka bashi ba za su ƙirgu ba. Tun dai farkon lokacin da wannan al'amari ya faru na kyautar motar da aka baiwa Adam A. Zango, kamar yadda muka kawo muku labarin a baya, wani bawan Allah a shafin Facebook mai suna Bello Usman ya yi wallafa ta musamman akan wannan magana, inda ya saka hoton fitaccen malamin Izala ya kuma saka hoton Adam A. Zango da motar da aka baiwa Adam A. Zangon, sannan ya raka da zazzafan rubutu. Bawan Allah wato Bello Usman a wallafar tasa, kamar yadda kuke gani, ya ce, wannan motar da aka baiwa ɗan wasan kwaikwayo Adam A. Zango, al'umma maza da mata sai taya shi murna suke, ana ta congratulations mentor. Na tabbata da a ce wani malamin addini ne aka baiwa kyautar wannan motar sai ya sha zagi a ƙasar nan. Ko me yasa? Oho, zai iya kasancewa matsananciyar hassada ce kawai. Ka tsani malamin addini, ka rungumi ɗan wasan kwaikwayo, kai wanne irin mutum ne? To kamar dai yadda kuka sani, kafin Tinubu da shi da Kashim Shettima su zama shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, malaman addini sun ba su gudunmawa sosai da sosai. Wato lokacin da malamai suke ta hawa mambari har a huɗubar Juma'a suna ta cewa Muslim Muslim ticket, a zaɓi Tinubu da Kashim, a zaɓi Tinubu da Kashim, wanda har yanzu babban malamin Izala Sheikh Sani Yahaya Jingir bai daina tallata Tinubu ba. Don haka yanzu dai wani malami wanda ya shahara a TikTok wato Sheikh Sani Isa Kano ya fito a fusace ya aika wa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima zazzafan saƙo akan wannan mota da ya baiwa Adam A. Zango, yayin da mutane da yawa ke kallon maganarsa da cewa ba komai ba ce face tsantsar baƙar muguwar hassada.
Dangane da abin da Kashim Shettima ya yi na ba da mota ga ɗan fim Adam A. Zango. Na farko tambayar da nake da ita ga mataimakin shugaban ƙasa shine, muƙaddara Adam A. Zango yana cikin waɗanda suka tallata tiket ɗinku da kai ka zama mataimakin shugaban ƙasa, Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Muslim Muslim kenan. To amma da Allah, a malamai na ƙasa-ƙasa waɗanda sun tallata wannan tafiyar taku, da Allah wane ne ka bawa mota irin wacce ka ba Adam A. Zango? Wannan tambayar kai tsaye ina yin ta ne ga mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashim Shettima. Mota da ka ɗauka ta miliyan 80 ka ba wa Adam A. Zango. A malaman da suka tallata Muslim Muslim ticket, waɗanda su ne har gobe 'yan Najeriya suke zagin su kan cewa sun tallata musu Muslim Muslim, an zo ana zalunta su, su malaman. Mutum nawa cikin su ka ba wa mota irin ta Adam A. Zango? Shine tambayata. Ba na ce baka ba kowa mota ba.
Idan ka ba su mota a ɓoye, me yasa su malamai ka ba su a ɓoye, Adam A. Zango ka ba shi a fili? Ko nasu motocin da aka ba su na rashin gaskiya ne, su ba su cancanci a ba su ba, shi yasa da za a ba su sai aka ɓoye, ba wanda ya san an ba su? Ko kuma nasu da aka ba su ƙananu ne na miliyan 3 3 ko miliyan 4 4, su ba su isa ba, ba su kai ba a ba su mota mai tsada irin ta Zango? Sannan al'ummarmu, ku mutane ne marasa adalci, mutane ne wanda ba ku da tsoron Allah. Yanzu Adam A. Zango da aka bashi wannan motar ta miliyan kusan 100 wadda mataimakin shugaban kasa ya bashi, ban ga mutum ɗaya da ya kushe. Ban ni ban in an samu wanda ya kushe ba da motar nan, ni ban gan shi ba. Amma duka waɗanda na gani masu yabon an bashi ne, su ne masa fatan alkhairi, su ne masa alasanya alkhairi. Amma na rantse da Allah, da malami ne aka bashi wannan motar, wallahi malami in aka ce yau dan siyasa ya bashi miliyan 2, miliyan 2 ko miliyan 5, in dai labarin ya je cikin al'umma, sai sun dinga zaginsa, suna ce masa malamin gwamnati ne, maci amana ne, an haɗa kai da shi za a zalunce su. Amma shi Adam A. Zango ba maci amana ba ne, ba haɗa kai da shi za a yi a zalunce ku ba, ba tallata muku azzalumai zai yi ba, ba ɗaure musu gindi zai yi ba. A'a, shi an yi daidai. Yanzu wannan adalci kenan irin naku. Shi yasa Arewa ba ta taɓa zama lafiya kuma ba ta taɓa tafiya akan daidai. Saboda me? Saboda rashin adalcin da mutane suke wa junansu. Yanzu shi wannan tunda ɗan fim ne, ya cancanci a ɗauki wannan motar a bashi a matsayinsa na ɗan nanaye, ɗan rawa. Ba yi da matsala da ku, kun masa fatan alkhairi. Amma wallahi da malami aka ba, wallahi tallahi da ya shiga uku a gurin ku, sai kun tsine masa albarka, sai kun zage shi. Shi yasa wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga duk wani ɗan iska wanda in an ba wa malami wani abu a gwamnatance, wani ɗan siyasa ya bashi. Domin wannan ya buɗe, ya haska ƙarar cewa lalle abubuwa guda biyu. Na farko, malaman da suke shakkakku na in an ba su abu su dinga jin tsoron kar ku gani ku zage su, idan su ya buɗe, su san cewa ku ɗin mutanen banza ne, yan iska ne ku, ba abin da za ku iya yi, ba ku da adalci. Saboda haka shi yasa ni yanzu wani ɗan siyasa ya ɗauki mota ya bani, dan uwar motar zan haska ta, sai na haska ta media, na ɗaga mukullin. In mutum ɗa ne shi, uwarsa ta haifar, in ga mutumin da zai kafe ni ya zagen, in na ga dama in bar shi, na ga dama na sa ɗaure mun tsinan ne sai igiya ta yi saura. Na rantse da Allah. Saboda ga mutum nan a waɗanda kuke zagi na cewa sun tallata Muslim Muslim ticket, shi ba ma ya ciki. Amma yau an waye gari mataimakin shugaban kasa ya ɗauki mota ya bashi, kuna masa congratulation. Amma da waɗanda su suka tallata ticket ɗin Muslim Muslim za a ɗauki motar miliyan 5 a ba wani, za ku zage shi. Sannan su kuma malaman a gefe waɗanda suke ganin cewa wai su dinga ɗaga ƙafa ko su dinga ɓoye-ɓoye saboda ku, su da kansu ya tabbata su gane cewa ku wato hassada kuke gare su, kuma abin da kuke ba kuna yi ba ne ashe dan Allah, dan su ɗin su gyaru su matsa daga jikin 'yan siyasa. A'a, kuna yi ne dan kuna jin haushin su kawai. Abin da kuke so, ku ga rigar malami da faci, ku ga yana ci da ƙyar, sai dai ya zo masallaci ya nemi taimako a gurin ku, ku taimake shi, ku bashi na abinci ta yadda gobe za ku mangori. Haka kuke ba so ku gansu su malaman. Saboda haka shi yasa ni, kamar yadda na faɗa, ni ba malami ba ne ba, amma sai wani ɗan siyasa ya ga ya kamata mai hudda da shi, ko na ga ya kamata ne hudda da shi, sai ɗauki abu ya bani. Wani ɗan shegiya ya fito ya gaya min wata maganar banza, na rantse da Allah sai na nuna masa cewa shi ƙaramin ɗan iska ne. Saboda gashi ɗan fim ne aka bashi mota, amma fatan alkhairi kuke masa. Ba wanda a cikin ku wanda ya fito wai ma ca kuke cewa ma wai motar ma wai ba a ma sallame shi ba da yayi aikin uwar me, aikin uwar me yayi. Malaman da suka tallata Muslim Muslim ticket ɗin, ku ga mun uwar me aka ba su. Shi aikin uwar me da kuke cewa wai abin ma da aka bashi wai yayi kaɗan, wai ya kamata a bashi aiki ne wanda zai dinga samun miliyoyi, saboda shi ya ɗauko Kashim Shettima ɗin ya ajiye shi a kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Saboda kun raina mutane. Don wannan motar ma da aka bashi bai cancance ta ba, bai cancance ta ba. Domin mai aikin me yayi? A faɗa aikin da yayi. Malaman da suka yi aikin da ya fi nasa, su ba su cancanta ba, ba a ba su ba. A ƙarshe ku malaman ku kalli irin rainin da 'yan siyasa suka yi muku. Wallahi sun raina ku.
Akwai malaman ma da suna iya zama da su Kashim Shettima ɗin, irin wannan kyautar da suke wa 'yan Kannywood, irin da suke muku, irin da suke muku, ko irin su Dan Bulki Komanda nan, ina jin ana cewa Dan Bulki Komanda zagin Kashim Shettima yake, amma ina jin wani cikin waɗanda suke tare da Kashim ya fito ya ce dan Kashim Shettima ya ba Dan Bulki Komanda miliyan 50, in labarin ya tabbata. Me zagin su ma cikin 'yan siyasa da 'yan nanaye sai su ɗauki miliyan 50, miliyan 100 da motar miliyan 80, 100 a basu. Amma ku malamai nawa ake baku? Nawa ake baku? Sai ku je ku ga mutum ku je ku ga shugaban ƙasa ko ga mataimakin shugaban ƙasa ya ɗauki miliyan 5 ko ya ɗauki miliyan 10 yana baka, kana malamin addini, babban malami ba ɗan ƙarami ba. Ni ina babban malamin addini, yanzu gaban ɗan siyasa ka ɗauki miliyan 10 ka bani, wallahi sai na jefe ka da kayanka. Miliyan 10 ka ɗin banza tsinanniya, me zan da ita? Ka ba ɗan fim miliyan 100. Ina bijimin malamin addini a ce na kai matsayin da su waɗancan malaman suka kai, kana ɗaukar miliyan 5 kana ban ko miliyan 10 kana bani, ai kai ma ka san ƙarya kake yi. Ai ni ko yanzu ne gaba da gaba da kai kana Kashim Shettima, wai ka dinga ɗaukan wata miliyan 5 kana bani, wallahi baka isa ba. Amma haka yanzu haka malamai ake ɗaukan miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 a ɓoye ma ana basu da motoci a ɓoye, saboda wai kar a gane an basu, saboda kar a gane a zagi wa'in 'yan iskan gari su zage su.
To wannan malami dai da ya wannan magana, a yanzu haka a gurin wasu 'yan Najeriya yana can yana shan zagi da tsinuwa da aibatawa, yayin da wasu kuma suke ganin cewa ai abin da ya faɗa babu kuskure ko ɗaya, abin da ya faɗa gaskiya ce tsantsa. Idan mutum yana da son zuciya ne da munafurci shine ba zai fahimci maganar malamin ba, wato abin da wasu ke faɗa kenan. To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani ɓarawo shugaban 'yan tsaurin ido ya sace motar Sarkin Bauchi. Wani ɓarawo shugaban 'yan ƙarfin hali da kuma tsaurin ido ya sace ɗaya daga cikin motoci na Sarkin Bauchi. Sai dai amma ɓarawon bai yi nasara ba, yayin da tuni 'yan sanda suka ci kwikwiye shi, suka yi ram da shi, wato suka kama shi. Wani bawan Allah mai suna Buhari Musa Umar, wanda ɗan masarautar Bauchi ne, shi ne ya kai wa 'yan sanda da ke shataletalen kan hanyar Jos wannan ƙorafi cewa an sace motar a daidai lokacin da direban motar ya tsaya a wani gidan mai. Wato direban ya tsaya siyan fetur ne a wani gidan mai kafin ya ɗora ya ci gaba da tafiya, wanda a nan ne ɓarawon ya siɗaɗa ya sace motar ƙirar Toyota Hilux. Direban motar ya bayyana cewa yana kan hanyarsa ne ta zuwa ƙaramar hukumar Ganjuwa zai kai wani saƙo wanda mai martaba Sarkin Bauchi ya umarce shi da ya kai, sai ya tsaya a wani gidan mai da ke kan hanya domin ya siya fetur. A lokacin ne ya shiga cikin wani banɗaki domin ya yi fitsari. Kafin ya fito daga banɗakin, tuni mota ta riga ta yi gaba, wato an riga an sace ta. Wanda bayan ya fito ne daga banɗakin, ya nemi motar tashi da ya fakin ɗinta sama ko ƙasa ya rasa ta. To amma dai mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Nafi'u Habib, ya ce cikin gaggawa an bi sahun ɓarawon, an kuma yi nasarar samunsa an kama shi tare da shi da motar, wanda a lokacin kuma da ake masa tambayoyi kai tsaye ya amsa laifinsa, bai wahalar da hukuma ba.